Nijar abin farin ciki ya samu. Masu sauraro, ku zauna tsaf domin ku ji asalin cikakkun rahotannin, inda za ku ji shugaban ƙasar Algeria wato Abdurrahman ya turo muƙarrabansa domin su zo su duba wutar lantarkin da ke ƙasar Nijar, inda dama can baya an ƙulla alaƙa mai girma tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria, inda suka ƙulla alaƙa ta hanyar wutar lantarki, inda shi Abdurrahman shugaban ƙasar Algeria ya turo muƙarrabansa domin su zo su duba wutar lantarkin ƙasar ta Nijar, inda suke so su duba su ga matsayinsu, sannan a samu a haɗa wannan ƙarfi da ƙarfe samu wuta mai ƙarfi domin ƙirƙiran kamfanonuwa da sauransu. Idan ba za ku manta ba, a shekaran da ya gabata, wato na shekarar 2024, suka cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar wato Algeria. Idan ba za ku manta ba, sun sa hannu ne a tsakaninsu domin ƙulla kasuwanci, wato abin da ya shafi man fetur da kuma gas, sannan da ƙarfafa ƙarfi a ɓangaren wutar lantarki. Bayan nan sun cimma yarjejeniyar ne akan cewa za su gina bututun mai daga ƙasar Nijar zuwa ita ƙasar wato Algeria, wanda a jiya ne manema labarai suka ziyarci wato waɗannan tawaga wanda suka zo daga Algeria, suke zantawa da su. A yayin zantawan nasu sun ce nan ba da jimawa ba za a gina wato ƙananan sansani wanda za a fara aikace-aikace domin ganin cewa haƙa ta cimma ruwa, domin ganin cewa abin da suke buƙata wato ya samu. Duk hakan yana zuwa ne a yadda ƙasashen guda biyu suka haɗa kai da kuma ƙwarin gwiwa wajen cewa za su rinƙa amfanar da juna. Baya da haka ma, wanda a kwanaki 2 baya kafin zuwansu an buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu, wato iyakokin Algeria da kuma iyakoki na Nijar, wanda hakan ya ba da dama wajen motoci za su rinƙa shiga da kayan abinci suna fita, sannan kuma za su samu daman yin abubuwa daban-daban a faɗin ƙasar. Inda wannan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa kan cewa wannan gwamnatin da take mulki na yanzu ta ce tana za ta haɗa gwiwa da duk ƙasar da take son kawo mata ci gaba, sannan kuma ita ma ƙasar take buƙatar ci gaba a cikin ƙasar nasu. Wannan shi ne ƙarshen rahotonnin. Fatanmu Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya haɗa kanmu, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu.